BSD Brother TV.
Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.
Ok, sai an yi tallan masu magana.
Masu kallo, barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci, da fatan an numfasa. Yanzu kuma za mu shiga shirin nan na da muke shigo muku da baki mawaka mu tattauna tare da su, inda daga bisani kuma mu kai su dandalin nishaɗi domin su nishaɗantar da mu da waƙar da suka shigo mana da ita. Inda daidai wannan lokacin nake gabatar muku da wato Siraji Ɗorayi, wanda da shi ne za mu tattauna tare da shi a daidai wannan lokacin. Ku biyo mu kai tsaye domin ganin yadda hirar tamu za ta kasance. Buhari mawaki, barka da shigowa.
To, barkan ki dai.
Ya gida, ya waƙa?
Alhamdulillah, waƙa.
To, masha Allah.
Masha Allah.
Ya aka yi aka tsinci kai a harkar waƙa? Me ya ja ra'ayinka?
To, ni dai gaskiya na tsinci kaina a harkar waƙa a lokacin da na fara soyayya.
Wato ka fara soyayya.
Eh.
Shekaru nawa kenan da suka gabata?
Aƙalla shekara 15 kenan.
Kai kai, shekara ba bai rabin shekara.
Wani rabin shekaru? Kina anti na ki ce rabin shekaru.
To, mu je zuwa labarin.
To, a lokacin da na fara soyayya, na fara tunanin cewa ta yaya za a sace zuciyar yarinya. Duba ga yanayin yadda nake ganin mawaƙa suna tasiri a soyayya. So sai na fara nazarin in shiga studio ko in mata waƙa.
Ka mata waƙa, ina ga da shi ne za ka isar da saƙonta.
Da shi ne zan iya isar da saƙona nan da nan ya je gare ta kuma ta saurare ni.
Na fahimce ka, a waƙar da ka fi karkata a kai ɓangaren soyayya.
Gaskiya na fi karkata a ɓangaren soyayya.
Tunda dai a farko da ka fara labari ne mai kashin kansa kuma a kanka.
Eh,
To yaya? To kwalliya ta biya kuɗin sabulu da ka isar da waƙar?
Sosai ma kuwa.
An ci gaba kenan.
Ƙwarai da gaske.
To yanzu mu duba mu gani irin waƙoƙin da kake yi. A wani irin saƙonni kake isarwa?
Saƙonnin da nake isarwa a kodayaushe idan tashi akan soyayya shine masoya su riƙe alƙawari kuma su yi so tsakaninsu da Allah. Kuma idan zaki soyayya Kusan waƙa
Ko da yaushe duk waƙar da za ka yi. To me yasa ka zaɓi wannan fannin?
Yawwa, saboda abin da yake faruwa gaskiya yaudara ta yi yawa. So a taƙaice idan kika duba yanayin yadda abubuwa suke canza yanzu, za ki ga mata in ban da yaudara a yanzu ba abin da suke in ban da yaudara.
Banda mazan kenan?
Ban da maza.
A kamar yaya? Kamar yaya wanda maza?
Ai an yi min ne, shi yasa na gaya miki haka.
To ai in ka ce haka ba za ka ɗauki hakan an yi maka kai kaɗai ba, saboda baka san wasu ba, za ta iya yiwa wasu kuma mazan ne suke yaudara.
Na tattauna da mutane da dama.
Na'am.
Na ji su ma an yaudare su.
Shi yasa ka ɗauki karkata fannin
Yawwa, shi yasa na karkata ɓangaren a yi su tsakani da Allah.
Waƙoƙin fim kake yi ne, kana yi a waƙan fim ne, ko kuma in ka samu labari, duba da inda ka bamu labari yanzu ɓangaren soyayya. To kana ana baka ne script ka yi waƙa ne ko na fim haka da sauransu, ko kuma yaya abu?
Idan na tashi ina iya yin waƙa daban. Ni kaɗai zan yi ta, sai darakta ya kira ni ko kuma producer in between wanda ya riga jin waƙar. Ya ce waƙar ka mai suna kaza, mai labari kaza, ina santa. Ka siyar ne? In na siyar zan ce na siyar. Sai sa ni in masa ya bani labarin fim ɗinsa, ba sai ya bani script ba.
Sai ba kawai labari.
Just a WhatsApp ya ɗan bani labarin title ɗin labarin fim ɗin ga yadda yake. To in Allah ya so yarda, ni kuma zan yi ƙoƙari a dare zan zauna in yi nazari kusan ƙarfe 3 in kai ina nazari akan ya za a yi ne wannan waƙar.
Ya idan kai nazari ya kake dubawa ɓangaren rubutun waƙar taka, ko kuma kamar yadda kana tafiya ne akan labarin yadda kake magana, kalaman da ake magana? Ka san mawaƙa da dama sukan ce wai idan mawaƙan soyayya wai kalaman su ɗaya ne, haka ne?
Gaskiya ba ɗaya ba ne ba.
Ba ɗaya ba ne?
Ba ɗaya ba ne ba.
To ya abin?
Yawwa, ni asali ma akwai waƙar da ni mai suna Suke Kwafa. Sunanta kenan Suke Kwafa. Kin san dalili na? Yawwa, ni abin da na tsana a duniya shine mawaƙi ya tashi ya dinga jin cewar ba zai iya yin waƙa sabuwa ba. Sai dai idan ya ji wani yayi sannan ya kwafe shi.
Ya kwafe shi.
Eh, shi yasa na ce to su daina kwafa.
Su daina kwafa kenan.
In sun kwafa sai na faɗa. Kin gane ai?
Kana karantar littattafai ne ko kuma kana sauraron mawaƙan da da suka shuɗe wajen amfani da kalamai wajen rubuta waƙa, musamman a ɓangaren soyayya da karkata akai?
Duka ina yi. Kowanne ina yi.
Kowanne kana yi.
Ina nazari akan littattafai.
Na'am.
Sannan kuma ina nazari akan waƙoƙin da suka shuɗe a baya. Wasu kalmomin ma'ana muke arowa. Idan muka je sai yawwa, sai mu tambaya mu ji me fassarar wannan kalmar.
Ana samun abin da ya kamata.
Idan aka ce kalma kaza tana nufin kaza, sai in ga okay, to ya kamata in gane cewar kafin in sa ta a waƙa a wani daidai ina ya kamata in ajiye wannan kalmar domin saƙo na yayi daidai da abin da nake son isar.
Kuma me wani irin karɓuwa mutane za su yi ta wani irin karɓuwa za ta yi a gurin mutane?
Yawwa, mutane kuma sannan in sun karɓa ɗin Ya za su yi, za su amfani da wannan kalmar? In ba za su yi amfani da ita ba, sai ka cire ta.
To ya ka ɗauki harkar waƙa matsayin sana'a ko kuma dai kawai fashion dai?
A'a, na ɗauki waƙa sana'a gaskiya.
Sana'a.
Sana'a na ɗauki.
Bacin waƙa akwai abubuwan da kake yi?
Akwai business.
To masha Allah, Allah ya taimaka. Bari mu duba a mawaƙa yanzu da suke tasowa, kamar misali wanda suka karkata fannin harkar waƙoƙi kamar na soyayya da sauransu. Akwai kalamai wanda zaka ga suna yawo, za a ce wani wannan mawaƙin bai kamata ba ya yi amfani da wannan kalaman da sauransu. Idan aka in ka ce in aka baka dama, ka samu dama a matsayin ka na mawaƙin soyayya wanda ka daɗe kana yi, to wani irin gyara zaka kawo ga irin wannan abubuwa?
Gaskiya gyaran da zan kawo abu ɗaya ne.
Na'am.
Duk mawaƙin da bai iya harshensa ba shi ke samun matsala. Kafin kai waƙa, kai nazari, shin wannan waƙar idan na shiga media ma ana tambaya ta a cikin waƙoƙina, zan iya feɗe su gaba ɗaya? Kin fuskance ni?
Na fuskanci.
Ya zama kowace kalma da ka faɗa a waƙar ka, ka san muhimmancin ta.
Eh, kuma idan aka kira ka zaka iya
Aka tambaye ka, zaka iya faɗa amsa akan ta. Ba a tambaye ka ba ka ce wai aro kalmar ne, ni ma jin ta ne a guri kaza. Amma baka san fassara ba. Amma ka je ka ɗauko ka sa a waƙar ka. Kin ga wannan kuskure ne.
Bari mu ɗan dawo baya kaɗan a labarin da ka ba mu daga baya, da ka tsinta harkar kan ka je studio, ko in ce ka ɗauki hanyar zuwa studio kai waƙa akan manufarka ta soyayya. To da ka je studio ya ka je? Ka samu ƙarfin gwiwa?
Gaskiya a lokacin
Ko kuma a lokacin ka zama ka ɗan irin abin nan na tsoro na masu
Tsoro ma na dinga ji kamar ba zan iya shiga studio ba.
Na'am.
Dan da na tunkari gurin, sai na fuskanci cewa kai, nan gurin ku kan fa in ji a koro ni ba. So na ga kawai guri ne wanda yake na 'yan gayu da waya da sauransu.
Na'am.
Kin gane?
Na'am, wane ne allon kwaikwayon ka a fannin harkar waƙa?
Gaskiya ni bana kwafa, kamar yadda na gaya miki.
A wannan dai kalmar taka dai ta baya.
Yawwa, ai shi ne ni take na, duk wanda ya san ni a waƙa zai ce miki shi dama sunan shi kenan, baya kwafa.
Ba wanda yake kawo maka ƙarfin gwiwa, ko kuma idan ka rubutun waƙar ka je ka ce irin na mawaƙa da 'yan koyo da ake yi da ka kai musu a domin a tace maka waƙar ka ko a duba maka?
Ai ni Sai dai in duba wani.
A tsince kalamai. A'a, ko daɗin ma?
Ko daɗin ma gaskiya.
Sai dai ka duba ma.
Sai dai in duba wani.
To yanzu ya tasirin waƙa take a ƙasar nan, a ƙasar Hausa, musamman Arewa?
Tasirin waƙa kamar
Mawaƙa misali, ya aka ɗauki waƙa, musamman idan muka ɗauki ɓangaren duniyar fim aka ajiye a gefe, ana tunanin kamar waƙa ita ce kamar saƙon fim gabaki ɗaya ko? To ya kake ganin tasirin ta idan muka ɗauka muka ajiye?
Idan aka ce an daina sa waƙa a cikin fim ko kuma
Ko ba hakan ne gaba ɗaya?
Idan aka ce fim ba waƙa, ya danganta da yanayin labarinka. Wani labarin waƙa ne ke gina labarin fim. Wani kuma labarin fim ɗin ne zai baka yadda za ma kai waƙa. Kin fuskance ni?
Na fahimta.
To abin yana tafiya a tare.
Waƙoƙi nawa za ka ƙirga mana kayi tun da ka fara waƙa?
A taƙaice, Gaskiya ba zan iya tunawa ba, sai dai in kintata.
Za ka iya tunawa? To wace ce jigonka a cikin waƙoƙinka?
Jigona?
Jigon waƙoƙinka wanda kake ji da ita.
To ai duk waƙoƙin da na ji.
Ya kai dariya. Ai akwai wata guda ɗaya zaka ce wannan gaskiya ni kaina na san na yi ƙoƙari, kuma mutane in suka ji kaza da kaza da kaza, ka san irin wannan abubuwan dai.
Eh, gaskiya akwai wannan. Akwai wata waƙa, abin da yasa zan ce kusan a cikin waƙoƙi na, amma wasu ma fa rago ina son su.
Na'am.
Na fi son ta. Saboda saƙon da na isar, ko da mutuwa ne a yau, na san cewa za a ɗauko wannan waƙar a matsayin a auna ta a mizanin cewar wannan ya ajiye message da za a ringa saurara ko bayan babu ransa. Wannan waƙa kuma ita ce Lokaci Riga.
Ta ɓangaren soyayya ne ko kuma?
Akwai soyayya, akwai faɗakarwa.
Saƙo ne na faɗakarwa haka.
Yawwa, amma abin da ya fi gundarin abin da ne shi na gina ta akan faɗakarwa.
Lokaci Riga.
Lokaci Riga.
Hai, gaskiya za mu saurari waƙa. Yanzu kafin mu shigo nan filin na Gari Ya Waye, ka gaya mana cewa kana yin muryoyi.
Ƙwarai da gaske.
To ya aka yi kake lanƙwayar murya, kake muryoyi irin na mawaƙa da dama? Ka ce har murya ta ma za ka iya.
Muryar ki ma zan iya in kika biya ni kuɗi.
A sai ka biya?
Eh, ni ba
Da zan ce maka ka gwada mana guda ɗaya mu ji.
Eh, it depends.
To me yasa kana yin muryoyi da dama? To ya aka yi kake yin muryoyi?
Wannan ko baiwa ce ta Allah. A cikin maƙogwaro na, in na tashi na sa a raina cewa zan iya kaza, kawai a maƙogwaro na zan ji wani guri da ya kamata in ɗan maƙala guri kaza, zan iya fitar da sound kaza.
To a ƙarshe, cikin daƙiƙa 1 zuwa 2, wani irin shawara za ka ba mawaƙa 'yan uwanka?
Shawarar da zan ba mawaƙa 'yan uwana ba ta wuce guda ɗaya zuwa biyu zuwa uku. Abu na farko dai shine su daina kwafa. Kin fuskance ni?
Na fahimta.
Abu na biyu kuma su cire hassada. Ka daina jin cewar kai wai ba sai wani ya kau sannan za ka ji.
To Siraji, muna godiya ƙwarai da gaske, mun gode. Allah ya sa kuma mawaƙa da ka ba su shawara za su ji su ɗauka.
Insha Allah.
Masu kallo, Buhari Siraji kenan Ɗorayi wanda muka tattauna tare da shi a daidai wannan lokacin. Da fatan kun ji daɗin kasancewa tare da hirar da muka yi. Za mu je dandalin nishaɗi domin ya baje mana basirar da shigo mana ita. Kafin nan ku zauna a gaban akwatin talabijin ɗinku, muna dawowa.
Gari ya waye.
Shekarun baya ai in ba manta.
To masu kallo, ga mu a dandalin nishaɗi, baƙonmu ya shigo tsaf domin ya nishaɗantar da mu da waƙar da ya shigo mana da ita, ko in ce tsaraba da ya shigo mana da ita a daidai wannan lokacin. Da fatan za ku kasance tare da akwatunan talabijin ɗinku domin mu ji saƙon da yake cikin waƙar da ya shigo mana da ita.
Gaskiya ne.
Buhari.
Eh, BSD Brother Ɗorayi ba? Wannan gaskiya ne.
Mawaki.
Eh, insha Allah.
To bismillah, wace waƙa za a fara mana da ita?
Sai a fara mana Yaudara dan ta yaudare ni.
A ta yaudare ka?
Eh, a
To bari mu ji wani irin yaudara ne, ko kai ka yaudare ta.
Ita ne ta yaudare za ki Yes, so DJ ka shirya ka start.
To bismillah.
Labari zana ba ku na Fatima Kurna masoyiyata. Wacce na bai wasu da ƙauna a ta ci amanar zuciyata. Ta sha faɗa min Fatima Kurna bata bar ni na yi wahalta. Ashe ashe yaudara ta kashe ta ci amanar rayuwata. Amanar rayuwata. Alƙawarin da ta ɗauka min zani aure ta bani gata. Sakar sun ta sake ni wayo Allah na ji gata. Allah suke. Duka ranar Juma'a in ta zo sai na je na Kurna. Daga Ɗorayi zan yi tattaki na je na Kurna don magana. Farkon haɗuwa da Fati ba na fashin bangarana. Komai hazo, komai iska, komai ruwa, ko kuma rana. Ni yanzu kan gane Kurna wataran ma a can na kwana. Bana mun je wani sa'i masallaci na shige na kwana. Na shige na kwana. Soyayya ta yi nisa da ni da Fatima Gimbiya. Mun rikiɗe da juna a kamar ne mun zamto ɗaya. Ko da Laila da Majnun ba su kai mu a so ba a duniya. Ba su kai mu a so ba a duniya. Alƙawarin da na ɗauka, mu yi aure ban mata kishiya. Kwatsam sai ga wani saƙo ya zo ya firgita zuciya. Mai sauraro ka biyo ni, me ya faru da ni da masoyiya? Me ya faru da Fatima Gimbiya?
Yes. Eh mana.
Gaskiya wannan waƙar duk da dai waƙa ce ta alhini, inda dai an yaudare ka da sauransu da ka bayyana ciki.
Saboda kuka kuka rage shirin yi wallahi.
Kuka kuka.
Yi wallahi.
To kuma sai na ji kiɗan ainihin na cashewa ne. Ni ban gani na ɗan karkaɗa ƙafa daga gefe ba.
Ai shi sa nace ta bara da ɗara zan kume adda ko ɗan sassare su.
Yanzu da ta yaudare ka, a wannan labari ne ƙagagge ko kuma da gaske ne ya faru da kai?
Wannan True life story.
True life story. To yanzu an samu wata?
Eh, abin ya Gaskiya dai ba a samu ba har yanzu.
Ita ma ka yi mata alƙawarin cewa in ka samu wata za ka mata alƙawarin cewa ba za ka mata kishiya ba kamar
Eh, ni na mata alƙawarin ba zan mata kishiya ba. Amma yanzu kuma na gane cewar mata mayaudara ne.
A gaskiya
Kin gane? Shi sa yanzu kafin na ƙara yin budurwa zan daɗe gaskiya. Eh, ba gaba ɗaya ba, dama za a iya samun ta gari.
To Buhari, a gaskiya wannan waƙa Allah ya taimaka, Ubangiji Allah ya kawo wata ta gari.
To, amin, na gode, thank you very much.
A yanzu kafin ka mu baka dama kai mana waƙa ta biyu, za mu nuna tabarmin shirin namu.
Okay, to thank you very much.
To masu kallo, da wannan waƙar ta Yaudara zan iya cewa za mu tabarmin shirin tamu na wannan lokaci.
Yaudara.
Sai kuma gobe in Allah ya kai mu ɗauke da wani sabon shirin da za mu kawo muku, a madadin shi babban bakon namu, wato Buhari Siraji Ɗorayi.
BSD.
Sannan kuma da waɗanda suka taimaka shirye-shiryen ya zo muku akan akwatunan talabijin ɗinku. Amma kafin in nannaɗe tabarmashi ko in tafi gabaki ɗaya, bari in ƙara mai da ku hannun shi Buhari domin ya gabatar mana da waƙa ta biyu. Wace waƙa ce ta biyu?
Akwai waƙar Aisha ko 'Yar Fulani.
Aisha ko 'Yar Fulani. A cikin biyu kenan zaka zaɓa?
Cikin biyu.
To Allah ya baka ɗaya daga ciki.
Abin da girma Annabi, to masha Allah. DJ kan shirya.
Soyayya ta sani cikin kunci, yau gashi ina rasa barci na. Labarin Aisha da 'yar fillo, wai wace zan bai wa roƙon gauna. Wata ranar Juma'a ce, na fito ne da maraice. Buhari Siraja na Ɗorayi ne, BSD Buro da mi waƙa ne. Studio ni canza ni, in Kaduna nake ta tunani. Taron bikin su gashi ni zani, Kaduna State gari na 'yan birni. Ashe gamo ne zanyo, gamo na so ga ɗan koyo. Motar da na hau ta ɗan koyo, na ce sauri aka je juyo. Malam sauri ka kai ka fita cikin motar da 'yar gata. Mota ta haya ba a wauta, sama huta. Na juya cikin fushi haka nan, wake furci irin wannan? Ni ce Aisha, 'yar gatan nan, 'yar gatan nan. Na ɗan yi shiru ina nazari, me zan furta na inkari? Sai na yi haƙuri, shi ne maganin dukkan sharri. Mun je mu Kaduna na sauka a kawo, Aisha ita ma ta sauka a kawo. Ruwan sanyi ta kasa wai a kawo, ni ko na ƙi sha an kawo. Haba malam karɓi ka sha, saƙona ne taka Aisha. In ka raina na baka gesha, kai ɗan gayu da ɗan cika sha. Na ƙyale ta, na ɗau jakata cikin motar da na jigata. Na je na masaukin da zan huta, filin su sisters a nan na huta. Na ɗau wanka na tafi wasa cikin gamji na kwana dosa. Masoya da dama suna murna, BSD Buroda zan musu wasa. Suna ta shela zan musu waƙa, na shigo filin na fara waƙa. Masoya da dama suna tsalle suna murna mai musu waƙa. Ashe Aisha ta zo taron bikin nasu ne, ashe wannan bayan na gama take bina ka karɓi wannan. Bana buƙatar komai.
Anan tausayinta ya kama ni, na kalle ta tana kuka. Mene kika zo da shi, Aisha? Ta ce so ne ya kawo Aisha, ka daure ka amshi buƙata ta, ka so Aisha. Na ɗan yi shiru na numfasa, gashi ni nawa a bata amsa, ni ma sanna ta yayi rassa, ilai sanna ta yayi rassa. Da ke na aminta mi soyayya, cikin mata kina niyya, ta ce da ni kar ka ban kunya, ina nazari na soyayya. Ta ɗauke ni a motar ta.
Shirin A Wannan Rana shiri ne da ke duba muhimman ranaku don tattaunawa da kuma wayar da kan al'umma game da al'amura daban-daban da suka shafi al'ummar duniya. Sai ku ci gaba da kasancewa da shirin A Wannan Rana na sashen shirye-shiryen Gari Ya Waye a duk ranar Alhamis.
Assalamu alaikum daukacin masoyana. Naku ne Buhari Siraja Ɗorayi, wanda kuka fi sani da BSD Brother Ɗorayi mai waƙa. Nake tallata muku sabon YouTube channel ɗina mai suna BSD Brother TV. Ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa. Yanzu haka kun kalli shiri na wanda muka tattauna da Hawwa'u a cikin Arewa 24, domin Arewa 24 ta mu ce kuma ta ku ce. To nake son in tallata muku cewar muna tallata hajojin 'yan kasuwa, musamman in ka zo da kasuwancinka ko kuma ku mawaƙa masu ƙananan series da kuke so mu tallata muku, to ku kira ni a wannan lambar tawata 09031111173. Zan maimaita, 09031111173. Idan kuna so mu tallata muku hajar ku a tashar BSD Brother TV ko kuma a tashar Arewa 24, taku ce kuma tamu ce. Don haka sai ku tuntuɓe ni a wannan namba, in Allah ya sa yarda za mu tallata muku dukkan hajojinku. Wannan program da aka yi na Gari Ya Waye, na tabbatar cewar na faffaɗa muku waɗansu abubuwan da kuke so ku daɗe kuna jiran ku ji me zan ce Arewa 24 idan na shiga. To yau ga na shiga cikin Arewa 24 kuma an tattauna da ni, inda na fafata muku da waƙa guda biyu, da waƙa da aka yi da ta Fatima Kurna da kuma waƙa ta Aisha ko Airplane. Ku yi searching a YouTube channel BSD Brother TV. Sannan idan kuna so ku ɗauki wannan ainihin bidiyon original, ku shiga Play Store ku yi downloading Arewa On Demand, sai ku ɗauko shi, application ne, ku yi subscribing. Idan kuka subscribing za ku ɗauko wannan hirar da aka yi da ni ta cikin Gari Ya Waye. Daga naku Buhari Siraja Ɗorayi, BSD Brother Ɗorayi mai waƙa, na ce sai an jima ya mana.
BSD Brother TV.
Ku danna subscribe, ku je ku danna alamar ƙararrawa domin sanin saƙonninmu idan mun ɗora akai-akai. Mun gode.